Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a takaicen takaicewa da muke ɗauke da shi masu sauraro a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda muka sani dai, cikin wannan mako da yake gab da ƙarewa, gidan talabijin na RTN ya yi wata hira ta musamman tare da ministan cikin gida Janar Tumba, kamar yadda dai aka fara kawo daki-ɗakin hirarrakin ministocin, wanda dai suka fara da ministan tsaro kamar yadda muka sani. To a yanzu haka dai bayanan da suke iske mu, ministan cikin gida ya bayyana sakamakon binciken diddigi inda aka bankaɗo wata almundana ta zunzurutun kuɗaɗe masu yawa wanda suka kai kimanin miliyan 642 na sefa a wasu ƙananan hukumomi da ke jamhuriyar Nijar. To a wannan gaba dai tuni dai wannan batu ya fara tashar da ƙura da kuma muhawara daga bakunan al'ummar jamhuriyar Nijar, musamman ma tsofaffin 'yan majalisu da kuma magadan gari tare da 'yan boko, wanda wasu ke ganin cewa ya kamata dai doka ta hau kan kowa akan wannan al'amari, kamar yadda za ku ji a cikin takaitaccen rahotannin da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Nigérien de ce qui est fait de ces deniers.
Brigadier Janar Muhammad Tumba kenan, ministan cikin gidan jamhuriyar Nijar, yayin da yake amsa tambayoyin 'yan jarida a kafar akwatin talabijin ta ƙasa a dab da ƙarshen makon da ya gabata. Fitowar da ke a jerin fitowar ministocin gwamnati da kowanne ke bayyana irin yadda ya jagoranci sarushinsa. Inda ministan ya ce babban al'amari shine yadda ƙwararrun masu binciken bin diddigin dukiyar ƙasa da cewar Inspector d'Etat suka bankaɗo yadda aka yi wa tanda da dukiyar ƙasa a ƙananan hukumomi.
Walalewa 287.
Walalewa miliyan 187, da'irar Damagaram miliyan 355, Tawa miliyan 244. Ya ce a gaskiya kudade ne da suka cancanta a matso su, ba za mu amince ba, tunda tilas mu yi ma 'yan ƙasa bayani abin da aka yi da waɗannan kudade.
Peuple nigérien de ce qui est fait de ces deniers.
To sai dai tuni wannan batu ya fara tada kura da muhawara a tsakanin 'yan ƙasa, musamman tsaffin 'yan majalisar ƙaramar hukuma kan zuwa tsoffin magadan gari da ma 'yan farar hula irin su Sadat Iliya Dan Malam na ƙungiyar MPCR da a baya suka yi tawaye kai game da kyakkyawan jagoranci.
Abin da muke gani kamar ma abin da aka ce an cinye gaskiya ya yi kaɗan. Lalle wannan hukuma ce ta gwamnati ta yi bincike ta kawo wannan sakamako, yana da kyau. Ko da suka yi shekara 10, ka ga yin shekara 10 ma saba doka ne, saboda dokar ta ce shekara biyar biyar ne ake yi, amma aka zo aka yi shekara 10. Kai su a musu shari'a saboda a ba gawa kashi dan mai rai ya ji, kamar yadda ake yi a sauran ƙasashe na AES. Kuma baicin kankanin hukumomi, a mai da hankali kan manya-manyan hukumomin su kansu har zuwa ma'aikatar shugaban ƙasa.
To ko yaya Magaji Ɗan Kaka, ɗaya daga cikin magadan gari biyar da ke a ƙarƙashin babbar da'irar ta Damagaram, ji da wannan labari?
Kuɗin sun yawa, sun kazamci. Yanzu a tare da miliyan 350 da wani abu a da'ira ɗaya. Wannan dukiya ta talakawa ce, kowa da haƙƙin shi a ciki. Kai magabaci ka zo ka sa wannan abin gaba kai kadai. Muna siyasa sosai, amma karen da ya sha kwai ta kare akan shi.
Abdul Abdul Fatah tsohon kansila ne daga ma'aikatar magajin garin da aka bankaɗo da wannan ta'asa na da ra'ayin cewa.
Mun yi so a daina barin jaki ana bugon tanki. Haƙƙi shi ko na allura ne, in dai na ƙasa ne, ai na ƙasa ne. Su wanda suke ƙololuwa, wanda suke ba da irin sharhi irin wannan, su fara daga kusansu. Akwai dosiyika wanda 'yan ƙasa sun daɗe suna ƙaraji a kansa, amma shiru malam ya ci shirwa. Muddin ba a yi wani gagarumin hoɓɓasa daga ƙololuwa ba, talaka yana da shakku kan abubuwan nan, za a ga kamar ɓadda mai sahu ne ake.
Dokta Sallau Makeri ƙwararren malami ne daga jami'ar Damagaram sashen ilimin kimiyya da fasaha na ganin
In ya kasance mayar ya yi ɓanna, suke akwai miyau da haki na hukuma na gwamnati, shine gubernar ko préfet, tunda suke da nauyin duk aikin da mayar zai yi sai an gabatar musu da shi, sun sa hannu su ma a sama. Kenan su ma ya kamata a bincike su a gani.
Kawo yanzu dai 'yan ƙasa sun kasa na zomo su ji a lokacin wani magajin gari ne aka yi wannan aika-aika kafin su yanke hukunci da irin abubuwan da suke iya danganta su da biri ya so ya yi kama da mutum. Alƙaluman da ka iya taimaka ma hukumomi cikin al'amarin tahiyar da bincike ga sauran ƙananan hukumomin.
Wannan kenan. Tabbas mai kamar zuwa kan aika, hakika wannan gwamnati ta CNSP.
Na ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta binciko dukkan waɗanda suka yi ta'annati da kuɗaɗen 'yan ƙasa, wanda kowa ya ci gashin mage aka ce sai ya yi amansa. Haƙiƙa wannan al'amari dai na bincike zai ci gaba da tabbata a cikin dukkan wanda ya ta'annati da dukiyar 'yan ƙasa, kuma 'yan ƙasa za su sha mamaki duba ga irin waɗanda aka ce da sa hannunsu a cikin wannan ta'annaci, kuma aka binciko kimanin kuɗaɗe da dama har miliyan 642 na sefa, wanda hakan ma ba a gama wannan bincike ba. Amma dai a hirar da aka yi a gidan talabijin na RTN da Janar Tumba, ministan cikin gida, ya yi wannan bayani kamar yadda dai muka tsakuro muku tsokaci da kuma hasashe da kuma bayanai na 'yan ƙasa daga muhawarar da suka dinga tafkawa bayan fito da wannan bayanai. To haƙiƙa wannan al'amari ne dai da yake nuni da cewar wannan gwamnati ta CNSP gwamnati ce ta gaske, gwamnati ce wacce ta zo da shirin aiki ba shirin wasa ba, duba ga irin waɗannan al'amura da suke ta faruwa na bayyana dukkan abubuwan da suke wakana daga bakunan dukkan ministoci. To a yanzu haka dai halin da ake ciki, ministoci biyu daga cikin ministocin gwamnatin CNSP sun yi bayanin kan irin halin da ake ciki. Kamar yadda muka sani, a makon da ya wuce ne dai Janar Salihu Modi, ministan tsaro, shi ma ya fito ya sukwane filin na RTN inda ya fayyace al'umma al'amuran da suke kaiwa su komo, musamman a fannin tsaro. To a yau haka shi ma Janar Tumba, ministan cikin gida, shi ma ya fito ya yi irin wannan bayani tare da faɗa ma 'yan ƙasa halin da ake ciki. To saura kuma mu tara mu raka mu jira shauran ministocin domin jin ta bakin su. Masu sauraro, sai mu ci gaba da tarawa da addu'o'i na musamman ga wannan gwamnati mai albarka da kuma wannan ci gaba da ya fara wanzuwa a gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani da ma kuma 'yan Nijar, wanda ci gaba ya fara zuwa mana. To muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da tabbatar da wannan ci gaba mai ɗorewa, ya kuma kawo mana ƙarshen azzalumai da zaluncin su, ya kuma ci gaba da bankaɗo mana makirai da makircin su da waɗanda suke ta'annaci da dukiyar ƙasa ba tare da tunanin me zai je ya zo ba, su kawai da kwasu sai 'ya'yansu sai matansu. To muna roƙo Ubangiji Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ka ci gaba da tona asirin ire-iren su. Masu sauraro, da wannan zamu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.